إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Lahadi ne, daren 17 ga watan Sha'ban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1443 daidai, wanda ya daidai da 19 ga watan uku shekara ta 2022. Wannan kuma Allah da shine kaset na 795 cikin jeren giyar karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafin albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki azurta mu karatun hadisan manzansa da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Albani gina da manufofinsa, da fatan Allah i da nufi. Mu kuma Allah jagorance mu zuwa ga abin da yake so. To kafin karatu akwai tambaya guda biyu, shine malam, ya matsayin maganganun banza a azumi? Ma'ana mutum na azumi sai ya ringa maganu kaman abu ashariya, zage-zage, batsa da sauransu. To shi wannan maganu ba za a ce suna karya azumi kamar da abinci ko sha ko kusanta iyali ke iya karya azumi ba. Sai dai akwai maganu masu zafi da manzon Allah ya kai, kamar hadisin da Imam Bukhari take cewa duk wanda bai ban wauta ba, bai ban magana ƙarya ba, ina fatan fahimta, to Allah bai da buƙatar ya daina cin abincinsa ko ya daina shan abincinsa ko ya ƙi cin abincinsa. Ina fatan fahimta. Da haka wasu ma suka tafi cewa to shi wasu na ganin kamar zahiriya suna ganin cewa maganin banza suna karya azumi kamar gulma. Ina fatan fahimta. Amma ki ganin banza ba za su karya azumi a ce an biyo ka azumi ko ka fara ta kanka ba. Sai dai mafi karanci, mafi saukin abin za ka fuskanta shine za ka yi asarar azumin gaba ɗaya ba ka samu komai ba. Ina fatan fahimta. Don haka waɗannan maganu na banza abin nan, amma in su lagawu ne waɗanda yasassun magana wanda ba na cin mutunci ba, ba na zagi ba, ba na batsa ba, su wasu abubuwa ba, irin ɓata lokaci da wasu firarraki, irin chatin ka wani ya kaga jar kana makaranta ka kana jin daɗin ka, wallahi ka yi kyau hoton nan, kaga wannan duk lagawu ne, ba su da wasu amfani. To irin wannan ba a so mai azumi shi ma yin yin su. To in aka yi azumi aka ƙare akwai zakka ko ta zama kafara ga irin waɗannan su lagawu ɗin. Amma wa'ancan kaba'ir, gulma, batsa, maganganun banza, cin mutunci, hirar 'yan mata da more rayuwa, wannan duka suna watsi da ladan mai azumi. Ina fatan fahimta. Kun ji dai gargaɗin da annabi ya cewa falaysa lillahi hajatan fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Ina fatan fahimci wannan abin. Allah kyauta. Wannan kuma ce malam, sallar tarawihi guda nawa ake yi? Sallar tarawihi sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A zamanin manzon Allah yayi da sahabbai, kamar da mun karanta a baya cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito a cikin Bukhari din dai, cewa annabi ya fito yayi sallah da sahabbai suka zo suka bi shi, ya sake suka sake bin shi rana uku sai ko ta huɗu sai bai annabi ya fito ba.
Suka zo suka cika masallaci da gari ya waye aka asuba, annabi ce na ga alkhairin da kuke kullawa na ƙoƙarin yin ibada, amma ina sane da ku ban fito ba ne saboda kada Allah mai da ita farilla. Sai manzon Allah ya daina fitowa ana jam'in wannan sallah din. Amma bayan rasuwar shi sai na Umar sallallahu alaihi wasallama sai ya raye wannan sunna din. Ina fatan fahimta. Ya zo masallaci ya ga mutane kowa na sallah a watsa, ce da mun samu ku limami guda ɗaya ku haɗu. Sai aka haɗa su. A lokacin da Umar ya wannan abin, sabai na nan cike a garin Madina, ba wani sahabi da ya mai inkari, wanda wani yana cewa ya tabbata daga koyon manzon Allah ne, kaman ka ce ijma'in sabai ne sallar tarawihi. Ina faɗin wannan abin ne saboda na san akwai masu inkari cewa tarawihin ma ba wai koyarwar manzon Allah ba ce. Ina fa an faji dalilin can asali annabi yayi. Me yasa manzon Allah ya daina? Saboda ka a farlanta. Ina fatan fahimta. To da bayan ba manzon Allah za a farlanta ta? Ba za a farlanta ta ba. Sai Umar ya dawo da wannan sunna. Da Umar dawo da ita, bid'a ya kawo? A'a, ya rayar da wancan abin da manzon Allah ya tabbatar da kyan shi ne, amma ana gudu wata matsala. Shin Umar ra'ayin shi ne shi kaɗai? A'a, ba shi kaɗai ba ne, akwai sauran sabbai cike da gari, su Aliyu, su Usman, su Aliyu, su Usmanu, Abraham dan Ashar, ga sunan a cikin ashara guda ɗaya ne babu. Ga manyan sabai, ga manyan abin nan, sai zama sun ittifaki akan wani abu. Da haka sunna ce ta manzon Allah tarawihi. To kuma shi tarawihin ana yin shi ne a lokuta daga lokacin aka yi sallar isha. Ina fatan fahimta. Yadda ake tarawihi din shine yadda aka samu manzon Allah yana qiyamul laili. Ba wata da kaifiya ƙwara ɗaya gyalla za a ce za a lazimta. Idan ko ka ɗauka ko kai goma goma, gaya dai shine raka'a 11. Gaya shine mene? Raka'a 11. Domin haka na Aisha ta tabbatar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya karawa akan raka'a 11 a watan Ramadana ne ko ba a watan Ramadana ba ne. Ina fatan fahimta. To akan kawo hikayoyi ko kuma wasu hadisai wanda ba tabbata cewa ana yin raka'a 30 ko kaza da kaza. Yes, akwai ƙasashen da kai ne kake mamaki, akwai wanda ƙarfin raka'a 30 din ake yi, a ƙara da wasu guda uku kuma. Ƙwarai da gaske kuwa. Ba ka iya ba ne malam bici? 30. 30 ake abin nan. Duka waɗannan gaskiyar magana ba su inganta ba, kamar da Nasiruddin Albani bayan cikin ƙiyamun Ramadan. So amma ya tabbata annabi na raka'a 11, yakan yi raka'a 9, yakan yi raka'a 7. Ina fata an fahimci wannan abun. Sannan ya ba da dama za ka yi raka'a ɗaya ma, amma a cikin watan Ramadan ka lizumci raka'a ɗaya ɗaya, kan ga mutane raka'a ɗaya ɗaya, to zai zama kuskure. Me zai zama kuskure? Wancan abin da annabi ya ce a yi raka'a ɗaya ɗaya, man sha an yi tira bi raka'a falyaf'al, wannan normal qiyamul layl na dare da ake sauran ranakun shekara kenan. Amma a ranakun Ramadan shiryar salaf shine suna yawaita ibada ne ba kankanta ta ba. Shi yasa kun ga ba daidai ba ne sauke Qur'ani a rana ɗaya, amma salaf sukan yi haka da azumi. Ina fata kun bace wani abin. Bukhari yakan sauka biyu a dare da wuni a cikin azumi, saboda wani mausim ne na wani abin nan. To kaman a ce wata dama ce aka samu, to ita saboda wannan sai zama tana da hukunci daban. Ku ɗauki littafin Sifatu Qira'atin Nabi sallallahu alaihi wasallama na wani malami wanda ba riƙe sunan shi, wani malami ɗan ƙasar Makka ne ya rubuta shi. Malam Albani ya kawo saboda ƴan tafiz Qur'ani makarantar mu ta nan Darul Hadith Salafiya. A cikin malamin ya kawo ma irin saukar da magabata suke da azumi, har kuma yi bayanin cewa a wannan saukar da suke, duk da annabi ya ce wanda ya sauke Qur'ani ƙasa da kwana 3 ba zai fahimce shi ba, to ba haka suke a nomar ba. Amma in aka tsinci kai kaman wannan abin sai mutum ya haka. Misali shine ka je wata ram, ka je aikin hajji, ga ka ga Ka'aba, sai ka nafila raka'a biyu kawai shikenan ka koma ɗaki ka kwanta. Ce nake za ka yi ta yi ne saboda wata dama ce wannan. Ina fatan fahimta. In kai ɗawafi na ƙudumi kawai sai kuma ka kwanta, ai gobe za ka zo kai ta ƙara, kai ta yi, kai ta yi, saboda dama ce. Allah sa kun fahimci wannan abu. To da haka ba ma supporting ɗin mutane masu raka'a ɗaiɗai a cikin watan Ramadan a matsayin ƙiyamul laili. Mutane su daure a wannan lokacin a yawaita. Aƙalla ina laifin a ce raka'a 5, ina laifin raka'a 9, raka'a 11.
Duka duka awa nawa za ta yi? Limaman ma ba sa daure karatu sosai, kuma ba kwa daure duka sallar ba ta wuce awa 1.5 wanda za a yi raka'a 11. Wannan liman mai tsawon mai jan dogo kenan ma. Da haka ku ƴan uwana ɗaliban ilimi, kada mu zama irin sauran gama garin mutane. Kamata mu ringa kimanta abubuwan da shari'a ta kalle su da kima. Mun ce mu salaf, mu salafiya ne, muna ko da salaf. To sai mu kalli me shiriyar salaf game da ƙiyamar Ramadan, sai mu ɗabbaka wannan. Amma ba za mu makale wani abu ƙwara ɗaya ba mu kauce shirye su a cikin ƙiyamar Ramadan. Ina ganin wannan ma ya kamata ne kawai a zo a yi lacca kan azumin gaba ɗaya. Kawai shi ke dama bara ma mun yi ko? Ya kamata ma a sake zuwa a kira wa'azi na musamman akan Ramadan ɗin da abin da ya shafe shi insha Allah ta'ala, lita umma bi alfa'ida, saboda amfani yawa cikin al'umma. Ina fatan fahimta. Da haka idan liman ko da raka ɗaya yayi, kaka ce a ka zama ɗan bid'a kuma in ka bi shi kenan yayi sallaka ta yi, amma ba shi ne abin da aka ƙarfafa ka akan a cikin watan Ramadana ba. Allah samu dace. Amma ko za a raka 17 ko 20, to wannan ba daidai ba ne gaskiya. Allah samu dace. Yi sauri.
Na wajen da kace kamar da Sayyidina Umar sai kace sallallahu alaihi wasallam, wanda kace radiyallahu anhu.
To wannan subutar baki ne, na ce Umar, na ce sallallahu alaihi wasallama. To kaga wannan kuskure ne ko ba haka ba? Ina fatan Allah ya fi mun kuma yan uwa za su fahimci cewa subutar baki ne. Allah samu dace. Amma ni ba irin nasuwan da wani ba ne fa. Yawa Annabi Muhammadu subhanahu wa ta'ala kaji fa. Eh, ko da Qur'ani izifi 80 ne aka ce ranka da izifi 60 ne ce to ba to nawa kace da rajiuna. Wato bai ma san Qur'ani izifi nawa ba ne kenan. Shi ana shi nashi 80 ne. Allah sa mu dace. To Allah sa mu za mu tashi a ina? A babul muwada'ati wal masala mun karanta shi ko? Za mu tashi sabon babi da malam ce babu fadlul wafa'i bil ahad. Ba mu zai mana bayanin falala, amma a karatun da ya gabata kamar da gudu makaranta wancan hadisin ko? Cewa babun dan to bari mu sake karanta shi da zama matashiya. Malam ce qala haddathana Musaddadun qala haddathana Bishr ibn Mufaddal qala haddathana Yahya an Bushair bin Yasar an Salim bin Abi Hathma qala انطلق عبد الله بن سهل ومحيصة ابن مسعود ابن زيد ابن جبير ابن خير إلى خيبر وهي يومئذ صلح فتفرق فأتى محيصة إلى عبد الله ابن سهل وهو يتشهد في دمه قتيلا فدفنه ثم قدم المدينة فانطلق عبد الرحمن بن سهل ومحيصة وحويصة ابن مسعود إلى النبي صلى الله عليه وسلم فذهب عبد الرحمن يتكلم فقال كبر كبر وهو أحدث القوم فسكت فتكلم فقال تحلفون وتستحقون قاتلكم أو صاحبكم قالوا وكيف نحلف ولم نشهد ولم نرى قال فتبرئكم يهود ب50 وقالوا كيف نأخذ أيمان قوم كفار فأقله النبي صلى الله عليه وسلم من عندي. مالتي حدثنا مسدد مال مسدد يا بام حديثي قال حدثنا بشر ابن مفضل بشر بن مفضل يا بام حديثي قال حدثنا يحيى مالن يحيى بام حديثي عن بشير بن يسار daga Bushair dan Yasar an Sahal Ibn Abi Hathma daga Sahal dan Abi Hathma qala ya ce in talaqa Abdullah ibn Sahal Abdullah dan Sahal ya juya ya tafi shi dawa da Muhayyisa ibn Mas'ud ibn Zaid ila Khaybara sun tafi ƙasar Khaybara wa hiya yawma idhin sulhun a wannan lokacin ƙasar Khaybara an yi sulhu an yi da zama lafiya tare da manzon Allah da su sallallahu alaihi wasallam. Tafarraqa da suka je sai suka wawwatsu da Musa da Abdullahi din da Muhayyisa sai suka wawwatsu. Fa'ata Muhayyisa ila Abdullahi bin Sahal sai Muhayyisa ya zo ya tadda Abdullahi dan Sahal wa huwa yatashahhadu fi damihi qatilan yana buge-buge a cikin jininsa alhalin an kashe shi. Fadafanahu da ya karasa shi kenan sai ji haƙa rami ya mai sutura Ya binne shi a can, bai ɗauko shi ya dawo da shi garin Madina tunda akwai tazara. Faqadimal Madina, Muhayyisa sai iso garin Madina. Fantalaq Abdurrahman ibn Sahal, sai Abdurrahman dan Sahal, kani ko wan wancan da aka kashe, ya tafi da shi da Muhayyisa da wani shi Muhayyisa ibn Mas'ud din da kuma Huwayyisa, duk suna ne, Muhayyisatu, Huwayyisatun, kaga duk sunan kaman wazanin mata ne ko? Allah samu dace. Ibna Mas'udin, wayannan ƴaƴan Mas'ud dukansu da wancan na farkon duk ƴan uwan juna ne. Suka je ilan Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wajen manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Fa zahaba Abdurrahman ya takallam, sai Abdurrahman dan Sahal sai ya tafi ya je gaban manzon Allah, yana so zai fara magana ya present din case din da yake faruwa. To san da ya tashi zai magana nan kuma, me yawa shi yana ganin ai wan shi aka kashe ko kaninsa, ko ba haka ba? To amma kuma wa'ancan yayyinsa ne na jini su ma, da Huwayisa da Muhayyisa, shi kuma shine ƙaramin su. Faqala, sai manzon Allah ce da Abrahman, kabbir, kabbir, ka daraja na gaba da kai, ka daraja na gaba da kai. Ina fatan fahimta. Ma'ana idan aka tashi magana ga manya masu shekaru da dattako aka zo, to a bari na gaba su magana tukuna. Ina fatan fahimta. Yana da kyau mu ringa su mutunta masu shekaru a cikinmu da gogewa da abin nan. Kun bace abin nan ko? Yawwa, wannan kuma daga cikin shirin magabata. In za ku tuna Abdullah dan Umar, hadisin akan ta Bukhari can baya malaikantar da mu, da Annabi ya ce ina mina shajarati, ina mina shajari shajara ko akwai wata bishiya a cikin dawa gashi kaza kaza. Abdullahi dan Umar ya ce na san amsa, amma da na waiga na ga a cikin jama'a ga sa'o'in ubana a ciki ga suwaye, sai na ga kai kan faɗa amsan nan in ka da waɗannan dattawan, sai shiru. Sai da kawo gida da Annabi ya ba da amsa, sai ya ce manzo Allah ya ce, sai da aka dawo gida sai Umar ya ce baba dan Abdullahi Umar suke ce babansa, wala tunda Annabi ya tambaye na san amsar, amma sai na ga kwarjinin ga ka ga Abubakar ga wani in ba da amsar nan. Ina fatan fahimta. To wannan shine irin tarbiyyar da magabata suka samu kuma aka samu na girmama waɗanda suke gaba da mu a cikin rayuwa da abin nan. Shi ran Alhamis mun shiga irin wannan karatun ko? A karatun Muslim ne ko? An shi irin wannan karatun. Yana da kyau ƙwarai da gaske, musamman mu ɗaliban ilimi, mu zama muna da respect ga waɗanda suke gaba da mu suke ko da a shekaru ne. Ina fatan fahimci wannan abun. Kun ga annan sai Annabi ya ce ba wai dan bai ilimi ko bai iya ba ne. Annabi ya ce ka girmama na gaba da kai. Yaushe za a zo da kai ne ƙaramin su ka ce a kai za ka shiga gaban su kai magana? Ina fatan fahimta. Ai ko kai ne ka san yanzu kuɗi suna sa ƙarami zama babba. To amma inda tarbiyya, kun san a da tarbiyyar da aka ba mu, komun kuɗinka idan akwai babba a gidanku shi ke sarrafa ka. A da haka ake ko? In ka ta zaka abu wannan babban da bai da kosi ba zai ce a ba zai yiwu ba. Ina fatan fahimta. Kaza za a yi shi kenan. Sai dai mutum yana ƙunƙuni. Na zo za a bi yaya ya ce kaza. Haba. To bai kuma sai yi wannan abun ba. Sai dai ƙunƙunin. Kuma inda ba wancan ba zai ji ba. In kuma ya ce kai eh na ce kaza ka je kana zo ce to wa ya ga maka zai abin nan. Ina fatan fahimta. So sai ka ga tare mu ta tafi saboda experience ne ke jagorantar mu. Amma yanzu ya zama wayo ke jagorantar mu, sai ya zama kullun ƙara shiga da muke wahala muke ƙara sha. Tunda wayo ne kawai da kuɗi ba gogewa. Abinda na gabe hango in ji Bahaushe fa, musamman ya zama da ilimi fa, aka ce yaro ko ya hauri ba zai gano wannan abin ba fa. Allah jama'a, ina share experience da wannan da ku. Ni ɗin nan ta faru ne kuma cikin ku kuma duk in haka ta faru. Wataƙila an taɓa ce maka kayi kaza ka ƙi, ko ka bar kaza ka ƙi bari. Yanzu kana ganin kuma ashe abin ɗaga maka shine kai da a lokacin a tunan kana ganin naka shine daidai. Ina fata an fahimci wannan abun. Amma daga baya za ka gano a o ashe kaza ɗin da aka ce in shine daidai ko abin da aka ce bai shine daidai. Ina fata kun fahimci wannan abun. Don haka wannan yana ga cikin manhajinmu na 'yan salafiya shine mutunta na gaba da mu. Kun fahimta? Amma wannan mutunta na gaba da mu bai sa mu sakwa-sakwa da addini ko aƙida. Mu kiyaye wannan abun.
Kada wani ji wannan wa'azin nawa a samu wani turjajjen tsoho, ina fatan fahimta, ko wani mara fahimta ya ce sai an bi ra'ayin shi akan addini, sai ka ce to ai jiya mun ji Malam Dauda yana wa'azi ya ce a girma na gaba. Ba haka ake nufi ba. Ai annabi ya tadda tsofaffi suka bi shekaru a lokacin, ya tadda kaza da kaza, ai bai biye masa ba, amma bai ci mutuncinsu ba kuma. Ina fatan kun fahimta, ba za a biye masa akan ra'ayinsu ba wanda ya saba shari'a ko ya saba addini ko manhaji ko aqida, amma ba za a ci mutuncinsu ba. Ina fatan kun fahimci wannan abun. Haka baffan shi ringa ɗebo kashi yana watsa masa a ƙofar gida, amma bai taɓa zagin, sai dai ce haba ƴan uwa, kuna kallon abin da maƙocina ke yi, ba mai iya magana, shi ne ba zai ce kaza da kaza ba. Har sai da dangi suka shiga cikin matsalar tukuna. Ina fata kun fahimci wannan abun. Da haka ƴan matasa din da kuke, ku ci gaba da harkar da'awar salafiya da karantarwa a masallatai, ku karantar da abin da kuka sani. In shugaban kwamiti ce ba mai da wannan karatun ba, ka ce to Allah gafarta malam ko ranka daɗe, to ne kuka yarda da shi? Ina fatan fahimta. Eh, mu na daɗin nan sai a ce to kawo dalili, hatu burhanakum. Wannan ba rashin kunya ba ne. Kawo dalili da tijo inda aka ce ai haka, to kuma zai ce an zage shi, an rena shi, an mai ƙware ko, to shi kan shi ƙwarar nan ba za a fasa ba tunda bai kawo dalili ba. Allah sa ku iya haɗa maganganun yadda za su fita daidai. To Allah ya taimaka mana. Shine sai ce wa ahadasul qaumi, shi wannan Abraman shine mafi kankantar mutane a wajen shekaru. Fasakata, da annabi ya mai wannan tsawa sai ja baki shiru. Nakan ce wannan shine da abu salaf. Da annabi ya ce bar kaza, su haka suke bari. In ya ce si kaza sai zama su yi. Sai yake cewa fatakallama, sai su bin manyan suka yi magana. Faqala, sai annabi ya ce to tahalifuna wa tastahiquna qatilakum, za ku rantse ku cancanci a ba ku haƙƙin ɗan uwanku da aka kashe. Kun gane? Kenan magana suka fatakallama ba faɗi me suka ce ba, sai ka ƙaddara fahawal kalam cewa sun ce mun je Khaibara mun tada ɗan uwanmu an kashe shi, muna zargin Yahudawa ne suka kashe shi, har ma sai da aka zargi wani Yahude gashi gashi kaza da kaza. To amma tunda su da kan sun ce ba mu gani ba mu je, sai annabi ce to yanzu ina shaida? Babu shaida. To tunda babu shaida yanzu za ku rantse, in kuka rantse sai a ba ku haƙƙi a kamo Yahudawa a ce sai sun biya diyyar wanda suka kashe. Me suka ce to? Sai ƙalu suka ce wa kaifa na halif wa lam nashhad wa lam nara, ta ya za mu rantse alhalin ba mu halarci sanda abin ya faru ba kuma ba mu gani ba, ba za mu yi rantsewa ba. Amma tunda abokan adawa ne aka je a kashe, to shikenan sai an biya, mu su muke zargi da wani abu. Kun gane? Ko yanzu da haka irin wani abin da ake a yankin wurin da ba a sulhu, kaje talabishin garage can Kaduna, sai aka ga an kashe musulmi haka misali, aka ɗauko shi, muna cewa to wayannan mutanen Kaduna nan, sabuwar tasha ɗin nan, su ne muke zargi. To ba mu da dalili, inda da shari'a musulunci a ce to zo a yi kasama, wannan shi ake cewa kasama. Sai a ce ku zo ku rantse su biya ku, ko kuma ba ku su su rantse abin da a biya. In suka rantse shikenan babu hidiya. In ku za ku iya rantsewa mutum 50 cikin ku su rantse ko rantsuwa 50, sai a ba ku haƙƙin jinin kuɗin. To tun da wannan sabai ba su rantse ba, sai annabi ya ce fatubri'ukum yahudu bi khamsina, to Yahudawa za su kuɓuta a wajen ku daga zargin da kuke masu da rantsuwa 50. An fahimta? Wa qalu, sai suka ce kaifa na'khudhu aymana qaumin kuffar, ya manzo Allah, ta ya za mu amsa mai da rantsuwan mutane suke kafirai ne? Yahudu ba manzon Allah, yahudu ina fatan fahimta. To yanzu abu ya kiki ka kaya za a kenan, ku rantse ba ku rantse ba, an ce su rantse kun ce ba ku da rantsuwar su ba saboda kafirai ne. Sai manzo Allah bai inkarin wannan abun ba. Fa aqallahu annabi sallallahu min indi. To a nan manzo Allah daga haka sai ya shiga tsakani kenan, shine al-musalaha wal muwada din kenan. Sai ya shiga sai raba gaddama da dukiyar gwamnatinsa, shine fa aqalahu, manzo Allah sai biya mene al-aqal, me al-aqal? Eh, diya. Sai biya diya na wannan mutumi da aka shi aka ba su danginsa su je shashagalin su daga wajen manzon Allah din sallallahu alaihi wasallama. Jama'a na fata an fahimci wannan babi din. Wannan to abin makaranta za mu karanta a can gaba wajen ahkam, Shine abin da ake cewa kasama, shine dan uwanku ya mutu a garin da ake zargin ana da adawa da su. Ina fatan fahimta. Ba wai sai kafare ko unguwar musulmi na ana irin abin da kuke da na ƙauraye, yan da kwari da yan waje kaza, ba a shiri da an haɗu faɗa ake, za a ce to a zo a rantsuwa ne 50-50 haka, wanda suka yi sai a gwamnati, sai mutum sai wancan in sun yi a wannan a biya su biya diya, in sun kasa su su rantse sai su kuɓuta. Ina fatan fahimci wannan abun. To idan an sami irin wannan fa, shi dai wanda aka shi bai tafi banza ba, sai gwamnati ta biya wannan kuɗi ɗin. Allah samu dace. Malam ce babu fadl wafa'i bil ahad, babun zai mana bayanin balalar cika alƙawari. Badal wafa'i bil ahad, cika alƙawari idan aka yi. Qala haddathana Habib Bukair qala haddathana Layth an Yunus an ibn Shihab an Ubaydillah bin Abdullah bin Utba anna Abdullah bin Abbas akhbarahu anna Aba Sufyan bin Harb أخبره أن هرقل أرسل إليه في ركب من قريش فكانوا تجارا بالشام في المدة التي ماد فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم أبا سفيان في كفار قريش. مالتي حدثنا يحيى بن بكير، يحيى بن بكير يا بام حديثي، قال حدثنا الليث، ليث يا بام حديثي، عن يونس دغ يونس، عن ابن شهاب دغ ابن شهاب، عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة، عبيد الله بن عبد الله بن عتبة، أن عبد الله بن عباس، cewa Abdullah dan Abbas، akhbarahu ya bashi labari, anna Abu Sufyan ibn Harb, cewa Abu Sufyan ibn Harb akhbarahu shi kuma ya bashi labari, anna Hiraqala, cewa sarki Hiraqala, sarkin Sham a wancan lokaci, ya ce masa arsala ilaihi, ma'ana ya aika cewa ya zo, fi rakabin min Quraishin, tare da wasu jama'a cikin Quraishawa. Asalin arrakbu shine matafiya, fatake. An fahimci abun ko? Cewa to da shi Abu Sufyan yadda saƙon ya zo kun karanta a farko a cikin Bukhari. Abu Sufyan, Hirqala ya yi bugun ƙasa sai ya gano cewa annabin wannan zamani ya tsaya, watan shi ya tsaya. Dama suna da wannan abun. Wallahi alam, ba ana yi bugun ƙasa ba ne fa. Ina fata an fahimci wannan abun. To shine sai yake cewa to a bincika mashi a bugun ƙasar shi da labarin da ya kanta littattafai cewa zai fito ne a cikin wasu mutane masu kaciya. Da aka je a binciko masa wannan abin na ɗin. Da aka binciko shi ne yake nema to bayan ya san da wani abin kuma daga baya sai ji labarin mene cewa ga wani annabi ya bayyana. Ina fatan fahimta. Musamman kuma a daidai lokacin an yi sulhu Hudaybiya. Bayan an sulhu Hudaybiya za ku tuna a lokacin da aka samu wannan saƙo zuwa ga sarakunan duniya. Daidai lokacin aka sulhu Hudaybiya. To lokacin wasiƙar manzon Allah ta kai wajen Hirakala. To shine sai Hirakala sa aka kira. Dama yana da wancan ilimi, sannan kuma yanzu ga kuma saƙon manzon Allah ya zo. Kaga abin ya ƙarfafa a gare shi kenan. Shine yasa aka zo da Abu Sufyan ce a nemo mai wanda ya fi kusa da wannan mutumi din. Aka zo da Abu Sufyan aka zaunar da shi, ya ce a ɗebo waɗansu su ma dangin shi ɗin dai. Shine aka ce ya ce to Abu Sufyan ya matso gaba, su tsaya bai zai bai tambayoyi, in ya mai tambayoyi in ya faɗi gaskiya su gasgata, in ya ƙarya su ƙaryata da ka amma. Ina fatan fahimta. Dan kaka ƙaryata Abu Sufyan ya ce ba za ka bi shi ban za ku koma ko ba haka ba. To Allah samu dace. To shine sai aika zo da shi a cikin Qurayshawa, ya ce kanu tujaran bisham, a wani lokacin sun kasance suna kasuwanci a ƙasar Sham, fi muddatin lati ma da fiha Rasulullah, a tsawon lokacin da manzon Allah ya sanya masu na sulhu, Aba Sufyan wanda ake sulhu da Abu Sufyan fi kuffar Quraysh game da kafiran Qurayshawa. Ina fatan fahimta. Wannan hadisi kun ga malam yayi yanke shi da yawa ko? To dama kuma ilmin hadisi ya halarsa in dai ka san ma'ana kai kwatin ka kawo ko abin da kake kawo wanda ba zai gurɓata ma'anan ba. Sannan wannan babu ina alaƙa shi da wannan. Wa zai gano mana wannan kacinci kacinci na Imam Bukhari? Ya ce babul wafa'i bil ahad, babun zai ma bayanin falalar cika alƙawari. Gaba ɗaya yanzu ana ba mu ga labarin falalar cika alƙawari ba ko a zahiri, to amma akwai a ciki. To malam no.
Saboda a can cikin hadisi lokacin da shi Abu Sufyan yana faɗa da rakan nan.
Yana faɗa da wane?
Ya faɗa da rakan nan.
Eh.
Ya ce shi muna zargin ka da ƙarya.
Eh.
In ya ce shi muna zargin ka da karya alƙawari.
Eh.
Mai a muna cikin wata mudda da shi wanda ba mu san me zai aikata ba.
Na'am.
Suna cikin mudda. To ina to malam, me zaka ce?
Saboda a ciki ya tambayi ya taɓa karya masa wata Akwai alƙawarin da suka yi da shi.
Eh. Eh, wai sai an samu ƴan masoka dai koya ce ko? To magana tana kan hanya, amma inda falalar za ta fito shine maganar Hirakala din. Kun gane? Da ya ce wa hal ya gadiru? Ina fatan fahimta. Sai ce la walakin nahnu fi muddatin walasna na'lamu ma huwa fa'ilun fiha. Yace yana yaudara, suka ce a'a, amma dai kafa ya ce a'a fa, sai ce amma dai yanzu mun ɗan yi wani sulhu da shi, ba mu san abin da zai aikata ba. Wato suna expecting ya karya kenan. To da hikar da tashi ba da amsa sai ce wa sa'altuka hal yagaduru fa qulta la. Hirakali sai watsi da wancan sukar. Ina fatan fahimta. Sai ya faɗi asalin abin da ya ce ka ce ba yaudara, sai ce wa kadhalika rusulu la tagduru. To kun ga inda ba falala ke bulwa kenan. Yace haka nan annabawa ba sa yaudara. Kenan matsalar cika alƙawari wato wata ɗabi'a ce wanda dukkan halittu sun haɗu akan cewa ɗabi'a ce, hali ne na gari. Saɓa shi kuma abun banza ne. Shine abin da Imam Bukhari ke nufi a nan wajen. Allah samu dace. To kaga sai ka ƙarasa hadisin kenan. Shi yasa aka ce fiqul Bukhari fi tarajimi ko? Allah samu dace. Malam ke cewa babu hali ufa an zimmi idza sahara, shin za a yafewa kafirin amana idan yi sihiri ga musulmi? Kafirin amana ne matsafaci sai sihiri ga musulmi. To yayi sihirin nan ta ya kashe wanda yake ya sihirin da shi. Kun san ana ai kashe mutum da sihiri. Ɗaya kenan ko? Ta yi kuma ya cutar da shi ne kawai bai kashe shi ba. To za mu ji kunce-kuncen wannan idan aka kamo shi mai hukuncin shi kenan. Kun fahimta? Shin nan wani zimmi dama mana alƙawari da shi tsakaninmu da su ko ba haka ba? To wannan sihirin da ya daga musulmi guda ɗaya ya warware alƙawarin ko bai warware ba? In muka yi yarjejeniya da kafirai gaba ɗaya, dole sarakunan su ba su gaya kowa na cewa ku kiyaye alƙawarin da muka yi da musulmai. Idan ɗaya cikin su ya karya fa duka suka karya. Kun gano wani abu? In kun tuna abin da ya jawo yaƙin Fatuhu Makka kenan. An yi sulhu da manzon Allah na Hudaybiya. Banu Bakar da suka ce suna tare da manzon Allah, wancan suka ce suna tare da Qurayshawa. Sai wanda ke tare da Qurayshawa suka je ƙauyen su Banu Bakar suka faɗa masu. Wannan ya warware alƙawarin. Ba yadda Abu Sufyan bai yi ba cewa ai sulhu, annabi ya ce ai kun karya sulhu kenan. To kenan yanzu in aka samu wani ga wani ba Yahude ko kuma wani zimmi sai ya sihiri ga wani musulmi ya cutar da shi ko abin nan, wannan mu'ahada da ake shi tana nan ko ta warware. Kun gane? Wanda shine fiqhun da Imam Bukhari ke so tattauna mana, tunda sai malai kawai question mark saboda saban malamai da ke akan ita wannan matsala din. Amma bar mujalla ke cewa qala Ibn Wahab, al-Imam Ibn Wahab ke cewa akhbarani Yunus, Yunus ya ba mu hadisi an Ibn Shihab, Ibn Shihab su'ila an tambaye shi a'la man sahara min ahli al-ahdi qatlun, shin akwai kisa ga mutumin da yayi sihiri ga wani musulmi cikin waɗanda aka alƙawarin zama amana da su, akwai kisa akan shi? Ƙala shi Abu Ibn Shihab sai ce balagana anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qarsuni alahu zalika, labari ya kawo mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an mai irin haka din, an mai sihiri. Falam yaqtul man sana'ahu, amma bai kashe wanda ya mai sihirin ba. Wa kana min ahli kitabi, kuma wanda ya wannan sihirin yana ga cikin Ahlul kitabi, shine Labidu ibn Asam ko al-Yahudi. Kenan a bisa wannan magana ta Ibn Shihab me yake cewa kenan? Idan an samu wani mu'ahadi ko kuma zimmi yayi sihiri kenan, tunda manzon Allah bai kashe wancan ba, shi ma yanzu ba za a kashe shi ba kenan. Jama'a kun fahimci wannan magana? To amma wannan magana ta al-Imam Zuhuri gaskiya la tasaqimu ba za ta zama ala itlaq ba. Domin abin da malamai suka ce shi manzon Allah galiban dama idan dan shi aka yi wa abu baya ɗaukan fansa akai. Kun fahimta? Da aka mai sihirin da aka gano inda sihirin ke, sabai sun ce mu je mu abin, sai ce a ba na so in tada wata fitina.
Kenan yawu manzon Allah bai ɗauki mataki akan ba Yahudan ba ne a wannan lokacin saboda wata maslaha rajiha da ya kalla. Shi yasa bai ɗauki mataki akai ba. Ina fatan fahimta. Sannan in za ku tuna a baya mun irin wannan babin da aka samu wata mata ta ba manzon Allah guba a cikin nama. Manzon Allah ya ci nama ya ga mai furzak, sai shi bai mai illa ba, amma wanda ya ci cikin sahabbai shi sai zama ya mutu nan, ya mutu sakamakon mene? Sakamakon wannan nama. Da ƙarshe mai manzon Allah yi ya sa an kamo wannan mata an tsaye mata da hadi. To akan wannan kenan sai mu iya bambance matsalar. Idan aka samu mu'ahadi ko zimi yayi wani sihiri an kama shi hannu keke da keke, sai ya zama bai kashe musulmi da abin ya cutar da shi, to sai a mai uqubar da ta dace da shi, ba za a ƙyale shi firi ba. Amma aka samu ya kashe wani musulmi, to za a kashe shi ne kai tsaye shi ma. Ina fatan fahimta. To maganar warwarar alƙawari kuma fa, to shikenan ya riga ya warware alƙawarin amana da ake tare da shi, saboda ya kashe musulmi da sihirinsa. Allah samu dace. Malaci haddathani Muhammad al-Musanna qala haddathana Yahya qala haddathana Hisham qala haddathani abi an Aisha anna an-nabiy sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama suhira hatta kana yukhayyalu ilayhi annahu sana'a shay'an wa lam yasna'uhu. Malaci haddathana Muhammad ibn Musanna, Muhammad dan Musanna ya ba mu hadisi, qala haddathana Yahya, ce Yahya ba mu hadisi, qala haddathana Hisham, ce Hisham ya ba mu hadisi, ya ce qala haddathani abi, babana ban hadisi, an Aisha daga Aisha Allah kara mata yadda, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya suhira an mai sihiri, hatta kana yukhayyalu ilayhi, har sai da zama ana suranta mai annahu sana'a shay'an, cewa ya aikata abu, walam yasna, amma bai aikata shi ba. Ina fatan fahimci wannan abun. Daga baya annabi ya ta addu'a, ya ta addu'a ko daga baya aka mala'iku suka kanta mai falaki da nasi ya warke, sannan kuma aka nuna mai ga inda sihirin yake, yasa aka ɗauko shi aka warware shi. Ina fatan fahimta. To wannan sihiri da aka manzon Allah sassa iya tasirin da yake nan, amma bai shafi abin da ya shafe ne ba, wahayi da saƙon isar da saƙon shi na manzanci. Ina fatan fahimta. To akwai wasu na ga mu'tazilawa sukan ɗauki wannan hadisi su ce to yanzu ya za a ce an ce Bukhari hadisi ingantacce ne, zai yi wa a ce an yi wa annabi sihiri har ya kama shi? Wannan ana faɗa kai tsaye shubha ce. Duk wani musulmi da ke ganin ke manzo Allah sai ga kai gaskiya fa, ko ba haka ba ne ba? Amma ka kumanta hadisi ne gashi kamar rana ingantacce zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hadisin an samu daga wanda suka fi ƙaunar manzon Allah, su ne matan shi. Kun fahimci wani abu? To a ƙa'ida ta musulmi Ahlus sunna, idan hadisi ya tabbata daga manzon Allah sanad isnadi tiryan tiryan zuwa gare shi ko, to ba ka da ikon cewa ba ka yadda ba da tunaninka. Ina fatan fahimci wani abun. Su kuma suka zauna tare da manzon Allah sabai kenan, da kuma duka generation na malaman duniya da suka dawo na Ahlus sunna, ba wanda ya taba kallon wannan hadisi a matsayin cin mutuncin manzon Allah ko kuma ya rage kimar manzon Allah, ko ɗaya ba wanda ya fassara wannan abun. Sai wanda suke wannan abu su ne mene? Mu'tazilawa. To su kuma mu'tazilawa sirrinsu shine dama suna inkarin sihiri, ba sai da sihiri ba. Kun gane? Saboda wata matsala da suke so su tantance da me ake gane wani annabi ne. A wajen mu'tazilawa mu'jiza ce sa mu gane wani annabi ne wani ba annabi ba ne. To in suka yadda da sihiri aka ce ana yawan abu, sai ce to kaga abin zai cakuɗe kenan, ba za a gane annabin gaskiya da na ƙarya ba. Ina fatan fahimta. Shi yasa na samu karatu, na sha muku karatu ana cewa yadda ake gane wani annabi ne ba wai mu'jiza bace kadai. Akwai a alamun nubuwa, karatun hadisi za mu karanta yanzu, a alamun nubuwa da la'ilun nubuwa. Ina fatan fahimta. Gaskiyarsa, amana da cin nasara da yadda abubuwa dalilai ne masu yawa. Don haka sanda Abubakar ya musulunta ba mu'jizar da manzo Allah ya nuna mashi. Sanda Umar ya musulunta bai ga wata mu'jiza ba. Sanda Abraham dan Ufa bai ga mu'jiza ba. Mafi yawan waɗanda suka musulunta sam ba mu'jiza ce ta musuluntar da su ba. Amma menene musuluntar da su? Su ne wasu hujjoji masu ƙarfi ya suka gane wannan da gaske annabin Allah ne. Amma wajen mu'tazilawa za a gane abin ne annabi ne kaɗai ta wace hanya? Ta hanyar mu'jiza. To in aka ce mu'jiza, me mu'jiza kuma shine abin da ya saba hankali.
To in aka ce haka ne, aka ce kuma ana sihiri, mutum zai tayi sama yana tafiya, ina fata, ko kuma wannan zai mai da ita akuya ta zama juya ta zama akuya, ina fata, ko kuma ya matsa ta ita maganar mutane ko abin nan haka. Suka ce to in haka ne kaga ya cakuɗe da mu'jiza kenan. Kun fahimta? Dan haka to ya za su bayan kuma a aikace mutane baka saka raba duniya da wannan imanin ba, saboda kowa na gani yana faruwa. Suka ce ƙarya ne, babu sihiri. Ina fatan fahimta. Da haka to ba extension kenan ba manzo Allah sihiri ba. Da haka wannan magana suka ce ƙarya ce, hadisi na Bukhari bai inganta, ƙarya ne, ba sai da shi ba. Har da Ahmad Gumi yana ga ce masu wannan inkari, dan na ji da kunne na. Shi yasa mukan ce da shi ba mu'tazile, amma mutane ba wasu ba sa jin daɗi saboda ya ɗebo aƙidan mu'tazilawa da yawa ya shigo tafiyar Ahlus sunna, kuma mu'tazilawa Ahlus sunna ba ne. Dan har na taɓa jin yana faɗa cewa dan me za ka ga cewa mu'tazilawa su ba musulmi, yana faɗa shi ma yana kare su saboda ya san ya ɗebo aƙidar. Amma ƴan umma ƴan izala da ba san haƙiƙanin aƙidar Ahlus sunna ba suna nan sun rungume shi, ba sa so a magana saboda waɗan gidan malamin su ne. Wannan gargajiya ce, ba sunna ba ce. Ina fatan fahimci wannan abin. Don haka babu ko shakka shi sihiri gaskiya ne, akwai shi yana faruwa, amma ba zan tsawaita ba sai mun je kitabu ɗibbi insha Allah ta'ala. Ma san bai sai ɗauki littafin malam karatun malam Albani mai suna na Sarim Battar, kasa 81 aka yi. Ka je ka saura zaka ji ilimi game da abubuwa ɗin. Kuma abin da nake cewa shine, shin in Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce an masa sihiri, ai ba shine annabin da aka fara sihiri ya kama shi ba. Saboda Annabi Musa alaihi salatu wasalam da aka zo ina aka zo muƙabala da wayannan saharatu fir'aun, me ya faru? Sun watsa isihim wa hibalahum, sun sirce. Ina fatan fahimta. Allah ya ce mene? Saharu a ayunan nasi. Ni ban san yadda ban utuzili ba ne a rayuwar shi. Ina fatan fahimta. Allah ya ce saharu a ayunan nasi, sun sihirce idanun mutane. Sai suka ga wayannan igiyoyin suna wasu abubuwa, ko ba haka ba, suna tafiya kaman macizai ko kuma wasu abubuwa suna haka. Saharu a ayunan nasi, sai Allah ya ce mene ma? Wastarhabuhum. Sihirin ba ƙarami ba ne, sai da suka firgita mutane aka fara guduwa dan sihirin wata damusa ta kanka, wannan zaki ya juya haka, duk sun sirrice. Aka ce Allah ce waja'u mene? Bi sihirin azin, so da sihiri mai girma. Shi ma Annabi Musa mai Allah fara daha la takab, sai da suka jefa shi mene? Sai dai firgita. Allah ce a la takab, kakka ji tsoro, innaka antal a'la, kana sama da su. Kenan mutanen da ke zamanin Annabi Musa, wannan musulman gaba ɗaya an masa sihiri, sun gani Annabi Musa ma shiga cikin wanda aka wa sihiri, ya ga abubuwa sun canza masa har sai da firgita. Allah ce dakata tukuna, walqi ma fi yaminika, saki sandaka, talqaf ma sana'u, za ta haɗe abin da suke gaba ɗaya. Ya jefa shi ne tana bi tana haɗewa, duk da musoshin nan da waye da kayan da aka yi duk ta haɗe, kuma ta koma ta zama sanda ya riƙe kayansa. To ya za a wani zo ƙareta wannan abin da sunan kuma addinin musulunci, kuma a cikin gidan Ahlus sunna, saboda ƙaryar tsiya da munafunci? Wallahi kamata ya sauka da wannan mumbar nan. Wallahi wannan mumbar na Sultan Bello ba mumbari ne na mu'tazilanci ba, wallahi na Ahlus sunna ne, aqida salafiyya sahiha. Wallahi salafiyanci kawai ake a wannan kujerar. Ita shi salafiyanci kafa wannan kujerar, ba mu'tazilanci ba. Kawai ka je ka ɗebo har ma har maka kawai shikenan, ka zo ka je ka gama rawar sojanka da allurori, kawai shikenan sai ka zo ka ce za ka ma tafsiri. Ka koma can ka je ka cigaba da aikin sojanka kawai ko likitancinka. Ina ko ba haka ba ne ba? Yau mutum zai kwashe shekaru ne yana can yana karatun likitanci, ya ƙare rawar soja da ran abin nan, kuma sai dawo ya ce wai ya zama malami. Ta mala Albani da wajen baban nashi zo na yi karatu da ya fi bai sauƙi. Duk ire-iren su tarka-tarka ga sanan suke cutar da musulunci da duniyar Najeriya yanzu a yanzu. Su ne irin kilik ɗinsu suna nan, watan za mu ga muku su ne da ire-iren su. Suke wahalar da mutane. Don haka jama'a, wannan hadisin wala kwata-kwata bai abin nan ba. Kwata-kwata bai cutar da manzon Allah mene ba. Ba a ce ya zo yin sallah ya kanta ko ya zo ya ce Allah ya game kaza gaba ya ce ba Allah ya game ba. Ba samu wannan ba. Ina fatan fahimta. Yawwa, sannan annabawa da yawa kuma Allah ya shafe su mene da cuta. Mu ɗauki abin nan magana annabuwa ne, Annabi Ayyuba ko? Me Annabi Ayyuba ke cewa? Rabbi anni massani, sai ce mene?
Ash-shaytanu bi nusbin wa azabin. Shaytan ya shafe ni da mene? Nusub, da wahalhalu da cututtuka, wa azab, da azabtar da ni. Shaytan ya ce anni masaniya, sai ce ash-shaytanu massa fi'il madin ya umma fa'ulun bihi, shine annabi Ayyuba din kenan. Ash-shaytanu fa'ilun marfu'un. Ko za a wani irabi wanda ba wannan ba ne kenan? Shaytan ya cutar da ni da azaba da cututtuka, haka annabi Ayyuba ya faɗa. To in ya akan annabi ai ma jaza alal misli fa zaizun alal mumasal, in ya zama annabi Ayyuba an cutar da shi, Annabi Musa to dan me za a ce dan an ce ai manzon Allah kuma ya zama sabo har wani inkar? To in zaka inkar wannan hadisi, sai dai ka sha wacce aya Qur'ani da wancan ayoyin su ma, sai dai mutum ya inkar. Zaka in suka zo ka duban damban da kawai ake a wajen, amma ayoyi sun tabbatar da annabi Ayyuba shi ma mai irin wani abun ya fuskanci wannan matsala din. Ina fatan fahimta. Kuma nan a cikin Bukhari an karanta a baya. Allah samu dace. Don haka mu Ahlus sunna ba wani dogon zance muke ba, ba wa sai mun wannan sharhi ba. Mu muna ansar hadisan manzon Allah ne da faɗin ƙirji, ba ma da wani shakka akai. Amma kai da kake shakka akai din, je kai ta shakka akai. Amma muna tsoratar da musulmi sauraron irin waɗannan mutanen, ba shi kaɗai ba ne, suna da yawa. Mu nan arewa an aje mana guda ɗaya, shine Dr. Gumi, ɗaya kuma ya ɗebo shi'a, shine Malam Gaba Gaɗi. Can kudancin Najeriya an haɗa su da Malam Habibu, abin nan wajen yankin Yarabawa, iri ɗaya da Dr. Gumi haka ke shi ma. Yadda ka san sun haɗu waje ɗaya sun yi wannan, sun karanta irin wannan aƙidojin. Kuma abin takaici, duk ƴaƴan manyan malamai duka. Shi dai Malam Gaba ga ɗan gidan Malam Nasir Kabara, wani ɗan gidan Abubakar, wancan kuma ɗan gidan Malam Adam Ilori. Duka iyayen mutanen kirki, su kuma sun fa khalafa min ba'dihim khalfun ada'u kulli shay'in. Shi sa ko ƴaƴanku da kuke so ku yi tarbiyya malam, sai kun sa ido sosai akan abubuwa, kuna karantar da su, kuna bin su, kun ga zama da su, ba a sake su ko ina su tafi ba. Dan Islamist zaka yi jin abubuwa sun canza bayan da kuke tsammani ba. Kuma zo da sunan addini da aƙida da sunan ku kuma su yaɗa ɓanna. Da haka muna do Allah ka tsaye mu, ka tsaye iyalanmu. Sannan malamai muna ba shawara su sa ido, su ringa kantar da ƴaƴansu basic abubuwa, su girma a hannunsu tukuna, in ma za su tura su wajen su tafi da aƙida su tukuna. Allah shi kyauta. Jama'a, kun fahimci wannan hadisin ko? To wannan hadisi za mu sake kanta can kitabu dibbi insha Allah, a nan za a wure matsala. Malam ke cewa babu ma yuhdaru min al-gadari, babu zai mana bayanin abin da ake kyama ko ake tsoratarwa na yaudara. Jama'a, musulmi ba mayaudari ba ne, mutum ne mai gaskiya. Sai malam ke cewa qaulillahi ta'ala, babu zai mana bayani na faɗin Allah madaukakin sarki, in yuri wa in yuridu an yakhda'uka, idan kafirai sun so su yaudare ka, to ai fa inna hasbakallah, ka sani wanda ya isan maka shine Allah madaukakin sarki, kar ka damu. Ma'ana in an shirya sulhu, sun zo za a yi sulhu da su, amma a zuciyarsu yaudara suke so su yi, kai manzo Allah ka kace ba kai sulhu tun da in bai bayyana a gare ka ba, a zauna. Amma in yaudara suke yi, Allah zai isan maka, Allah sai ya juya abin ya zama nasara akan a gare ka. Malai ce qala haddathana al-Humaydi qala haddathana al-Walid bin Muslim qala haddathana Abdullah ibn Ala ibn Zabr qala sami'tu Busra ibn Ubaidillah annahu sami'a Aba Idrisa qala sami'tu Auf ibn Malik qala ataitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallama fi ghazwati Tabuk wa huwa fi qubbatin min adamin faqala أعدد ستا بين يدي الساعة موتي ثم فتح بيت المقدس ثم موتان يأخذ فيها كقعاس الغنم ثم استفادة المال حتى يعطى الرجل 100 دينار فيظل ساخطا ثم فتنة لا يبقى بيت من العرب إلا دخلته ثم هدنة تكون بينكم وبين بني الأصفر فيقدرون فيأتونكم تحت ثمانية غاية تحت كل غاية 12,000. مالن حدثنا الحميدي، مالن حميدي يا بام حديثي قال حدثنا الوليد بن مسلم، وليد بن مسلم يا بام حديثي قال حدثنا عبد الله بن علاء بن زبر، عبد الله دان علاء دان زبر يا بام حديثي قال سمعت بسر بن عبيد الله، بسر دان عبيد الله بام حديثي انه سمع ابا ادريس، يا جي ابو ادريس قال يتي سمعت عوف بن مالك، ناجي عوف دان مالك قال يتي ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam fi ghazwat Tabuka, naje wajen manzon Allah a yaƙin Tabuka, wa huwa fi qubbati min adamin, yana cikin tantin sa wanda aka yi da fata.
Qubba shine ɗaki, tanti wanda yake da ƴan ƙoƙo a sama ɗin nan. Sai ya ce faqala, sai annabi ya ce da ni, u'udu sittan bayna yaday sa'a, ka ƙirga abubuwa guda shida kafin tsawo tashin kiyama za su zo. Abu guda shida ka ƙirga su kafin tashin kiyama. Na farko malai ce mauti, annabi ya ce rasuwata shine babbar alama ta tashin kiyama. Daga lokacin da na rasu to alama ɗaya ta riga ta tsaya kenan. Suma fatu baitul maqdis, sannan cin baitul maqdis da yaƙi ya dawo hannun musulmai, shi ma alamar tashin kiyama ce. Suma mutanun, sannan mutuwa za a yi mace-mace, ya khudhu fikum, mutuwa za ta ɗebi mutane a cikin ku ka qu'asil ganami, wato kamar bushiya ƴan rani. Qu'asul ganam, ita qu'as wata sun ce wata tsutsa ce, wata cuta ce take kama dabba, da ta kama daga hancin shi shikenan sai ga fuf dabba ya riga ya mutu. Ina fatan fahimta. To wannan kaman kina ce ga mene mutuwa za a ringa saurin faɗuwa, sai siffanta masa da irin mutuwa aka sani. Mu nan na ce bushiya a Hausa, ban sani ko sauran mutane san bushiya ba. Akwai lokaci da muka yi a wannan Najeriya kamar 80s ɗin nan, mun yi wata cuta ta shanu, daga lokacin ba a sake irin ta ba. Sani haka ne ko? Bafulati na tafiya kafin daga nan zai je Kaduna ko Birnin Gwari sai saniya 10 ta mutu. Kai sama da haka ma sai ta mutu. Shine cutar bushiya da aka yi. Allah ya taimake mu ba a ƙara yi ba. Saniya naira 5, naira 20 sai ka siya. Wani ma ce dan Allah zo ka ɗauke ka tafi kawai, saboda masifa irin wannan annoba ɗin. To kuma Allah ya ɗauke daga lokacin ba a samun wannan abun ba. To shine qu'asul ganam, wata cuta ke samun dabbobi, to haka kuma za ta faru a cikin ku, za a yi ta mace mace. Abu na uku kenan ko, su masifadatul mal. A shi sannan sai kwararar dukiya, dukiya za ta yawa a cikin ku, hatta yi ɗan rajulu mi'ati dinar, hafa za a ɗauki dinari 100 a ba mutum, fa yadhallu sakidan, sai wuni yana fushi. Dinari 100, fa yadhallu sakidan, ya wuni yana fushi, domin zalla ya nufin mururi na wannan tsawon wuni haka. Summa fitnatun la yabqa baitun min al-arabi illa dakhalatu. Sannan wata fitina, abu na biyar kenan ko, za a samu wata fitina ta faru a cikin ku, ba wani gidan balarabe ba ce sai wannan fitina ta kutsa ciki. Duk kowane gida sai an fara cikin wannan fitina din. Summa hudna, sannan annabi ce za a samu zaman lafiya, sulhu. Hudna shine yarjejeniya. Bainakum takunu bainakum wa bain bani asfar, za a yi wani tsakaninku ne ku musulmi da ƙabilar turawa, su ne bani asfar da turawa, white men kenan ko. Fayagdiruna, ana nan sai zo su yaudara, bayan kun zauna an rubuta komai da komai, ƙarshe sai kuma zo su yaudare ku. Sai annabi ce fayatunakum tata samanina gaya, sai su zo maku ba ku auke ba da mene gaya. A nan ma'ana ce shine raya, kamar da ruwaya Abu Dauda ta fassara algaya, ai ma'ana arraya. Za zo da kowanne ma'ana bataliya bataliya da tuta guda 80. Annabi ce tata kulli gayatin 12,000, ƙarƙashin kowace tuta akwai rundunar sojoji mutum 12,000. 12,000 so 80, soja nawa kenan? Da yawa fa. Ina fatan fahimta. To manzon Allah ce waɗannan su ne abubuwa za ka lissafa kafin tashin kiyama. Waɗannan suna zuwa to shikenan ƙarshen lokaci ya ƙare insha Allah ta'ala. Allah samu dace. To wannan hadisai kamar da malamai suke sharhi, Malam Ibn Hajar da Malam Ani suka ce kusan da yawa wasu abubuwa da ke sun faru. Na farko me yake faruwa? Mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama alamar tashin kiyama ne, kuma kowa zai iya gane haka. Allah na aiko annabi, fa idza mata nabiyun khalafahu nabiyun ko, idan wannan annabi ya rasu wannan ya zo, in wannan ya rasu wannan ya zo. To amma da aka zo sai ya ce wa ana khatamul anbiya, kaga alama kenan an rufe file din kenan. To alama ce tashin kiyama, cikewa. Da a ce da saura sai ta aikowa ga sanan ga sanan. Nai kenan. Na biyu, Baitul Maqdis an samu an ci nasara a zamanin sai da Umar dan Khattab, Allah ƙara masa yadda, sai da ya dawo hannun musulmai. Har sai na Umar sai da je da kanshi Baitul Maqdis, manya-manyan fada-fada da Yahudawan nan dole suka fito suka ta sai na Umar a wajen gari, suka ci gayu, suka zo suna taka shi, suna raka shi, aka je yana masa tambaya waje kaza. Umar ya je sallah a wajen da abubuwa dai wanda dogon tarihi ne a wajen, aka kira sallah ya koma hannun musulmai. Wannan Baitul Maqdisin Da kuke gani ana ta tijara akan shi, wannan masallacin na musulmi ne, domin duka kamar da muka sha faɗa cewa wa ulun nabiwati ma minhum ahadun yahudiyyun wala nasrani, ji Imam Qahtani, dukkan annabawa ba Yahudi ko ba nasari, bal mu'minuna wa muslimun li rabbihim, dukkan mu'minai ne, musulmai ne. Hunafa fi sirri wal i'lani, a ɓoye da fili dukkan su musulmai ne, ba wani wanda ke wani addini da ba musulunci ba. Ina fata mu da haka Baitul Maqdis na musulmai ne, kuma ya zauna a hannun musulmai. Amma lokacin da sakacin mu musulmi ta yawa, shi da aka waye gari ya waye gari ya koma hannun Yahudu. Ga nan suna ɗanɗama na azaba. An raba shi gida-gida ne, ɓangaren Yahudawa na nan a cikin Baitul Maqdisi, domin wasu je suna da rabo. Ɓangaren wane kuma musulmi su ma suna nan za su yi sallah, nasare su ma suna da nasu. Ina fatan fahimta. To don haka idan lokaci ya zo, a lokacin Annabi kita zai dawo hannun musulmai. Da Umar ya zo sai abin ya koma hannun musulmai, amma yanzu an waye gari an hana musulmi sallah a wajen gaba ɗaya, ko kuma ku je kuna sallah zo a kakkashe ku saboda lalacewa da aka yi abin nan. To wannan kasancewa Baitul Maqdis ya faru a zamanin sama, kun ga alama bi ta tabbata kenan. Ina fatan fahimta. Da wannan nake so in taliki, kun ga cewa musulmi shiga hayyacin mu. Ku duba Ukraine, wannan ƙasar Rasha ta shiga ko mutum ta kashe har yanzu, gida nawa ta rusa har yanzu? Amma ina NATO? Wayyo wayyo, wannan zalunci ne, wannan cin amana ne, laifukan yaƙi ne, wannan ya kamata a sai mai takunkumi, kar a sai kaya a wajen shi, kar ai kaza, kar ai kaza. In za ku tana ce muku duk wanda ya sa Putin takunkumi, me na ce? Kun manta na ce shi ma ya sa wa kanshi. Ina fatan fahimta. Ba abin da ke faruwa yanzu a duniya ba kenan. Sun sa mai takunkuma kuma sun koma suna ƙin ƙasar Saudiya don Allah ta ƙara man da take fitowa da shi a siya. Mu ma Najeriya mu samu namu rabon, mai ya ƙara tsada, za mu samu namu kuɗin. Alkama ta tsefare don shi ke nomawa. To abin da ke magana shine yanzu wannan Ukraine da aka faɗa duka duka ba a yi wata 2 ba, bai wuce wata 1 ba yanzu. Amma gida nawa aka kashe, mutum nawa aka kashe, amma duniya ta haɗa ta Allah wadai da wane Putin akan wani abun. Ana kaza, ana kaza, ana taro, an sa takunkumi. Amma ka je ka kalli Falasɗinawa da ake kashewa a Baitul Maqdis sama da shekara 50. Ba wata ƙasa, ba wata tsinannen NATO, Allah tsinewa NATO. Ba wata tsinannen NATO ce dan me ake wannan abun. Kullum sai a ce wasu da freedom fighters, wasu na kare yancinsu ne ko kuma wasu yi hankali abin nan, sai dai surutun banza. Ko da bakar magana ce da su 'yan ta'adda ne Yahudawa ba yi ba. Yau za ka zo ka same ni a gidana ka ce fatan baka gida bayan na gina na gada kaka da kakanni, wai kuma sai a ce wai kana ƙoƙarin kwata 'yancin kanka ne. Kai faɗan cira ne a garin fa. Ka kuma manta a 60s ne in ba na manta ba ko aka ɗauko Yahudawa daga Germany da ina ne aka ɗauko su aka ajiye a wajen fa. Da ba su a wajen. Amma kaga ana kashe musulmi da yake musulmi ake kashewa a ƙasar Iraq, a ƙasar Falastinu, ana rusa gidajensu, ba su da makaman da suke komai sai dutse suke jefawa da kwalbar fetur. Kaga an su sai aka ce yan ta'adda, wancan kuma su kwatar kansu. Amma Ukraine jibin da aka taru su ba wani abu, duk an taru a can sai an faɗa da wani abu, kuma musamman an zai kare ba abun. Ana ta kai makamai ga wane shi wannan ɗin Zelensky yake ko ana ta mai alƙawarin makamai, ana kai motoci, ana kai abinci, ana abin nan. Falistina fa ba ruwan kowa da su. Abin da ke cewa to mu musulmi ba zai zama fa a tabiru ya ula albaba mai tunani ba irin wannan abin da duniya ta haɗe mana kai. To ko kun san wani abu, hatta a Ukraine ɗin in 'yan ciran suka zo ana bambance musulmi da kirista, kun san da wannan maganar? A yanzu haka fa a Ukraine ɗin in sun fita ana gano wani musulmi na ce kai ban da kai. Akwai wanda ya ce a ƙasar shi ma kada kiristoci zo mashi a halin da ake ciki. Haka ne ko dokta? Akwai cikin maƙotan Ukraine ɗin su ce kada musulmi su shiga amma kirista su shiga. Ku rinka bibiya ku san halin da ake ci a duniya, ko kan ku ya waye musulmi. Ina fatan fahimci wannan abun. Wallahi tallahi ya kamata kan musulmin duniya ya waye, mu buɗe ido fes mu ga abin da yake faruwa, mu ɗauki mataki kuma a kai.
Haka za a muku a Najeriya kuka yi wasa. Yes, haka za muku a Najeriya kuka yi wasa wallahi. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah shi ta to abin da muke cewa shine a ƙarshe wannan magana dai lallai ilallan wannan matagacin alamar tashin alkiyama cewa Baitul Maqdis, sai dai kuma har gobe insha Allah Baitul Maqdis za ta dawo hannun musulmi wata ran. Kana nan kana jira kamar da Annabi malakari mun kanta a baya cewa za a zo a yaƙi tsakanin Yahudawa wannan da musulmai. Wannan kuma bishara ce da manzon Allah ya ba mu cewa za a bi su, za a gididdibe su. Kaga da Hitler ba musulmi ba ne, da sun ci alherin Allah kawai Hitler. Dan cewa in dai akwai jinjirin Bayahudi a bayan ƙasa ba za a zauna lafiya ba. To akwai lokacin da za a zo za a tsakanin musulmi su za a je sai an gididdibe su. Sai su ringa gudu suna ɓoye a bayan dutse, sai dutse ya janye jike ce musulmi ga wani Bayahudan zo ka gama da shi. Sai an kai ga wannan abun. Bishiya ɗaya ce za ta ɗan kare sun suka ɓoye a jikinta. To suna nan suna ta ta a Isra'ila da Palestine suna dasawa don sun san abin da Annabi faɗa sai ya zama gaskiya ne. Kuma duk wannan makaman da kuke kallo a ce wai Rasha tana da makami in ta saki duk duniya za a mutu, Amerika ta ƙarya ne ta saki ɗin mana. Ina fatan fahimta. Ba dan malami ba dan ba a shar ba ce dan kaza kazan su saki. Ina fatan fahimta. Su sake shi ɗin mana. Ko ba haka ba? Da nukilan Iraki na Amerika da na wa duka sada saki su gani Allah zai fasa gudanar da halittar shi ne? Mu ba haka Allah ya gama ba, haka Annabi gama da Allah ya gama duniya za ta tashi ne sakamakon busa ƙaho na mala'ika. Da haka ba wani bom ne zai kashe duniya ba. Da wani surutu suna taruɗa 'yan boko, wai yanzu akwai wata wuta da nan tana sakowa, yanzu ta tafiya kilomita miliyan kaza, tana nan ta kuzo kaza. 'Yan boko suna jin wannan labarin ko? Yawa laiman shi dai ba ruwan shi da wannan surutun. Ina fatan fahimta. Tana nan yanzu tana tahowa duk awa minti kaza tana kilo kaza za ta faɗo duniyar nan, ana tsammani za ta faɗa tekun Atlanta, za ta faɗa New York, wane ne in ta faɗa duk duniya za a mutu. Na ce ƙarya ne. Ƙarya ne, Annabi ba mu wannan labarin ba. Kuma abin da Annabi ba mu labari saɓanin wannan magana ce. Shine za a yi duniya, za a yi zaman lafiya, za a sake rikici, za a sake zaman lafiya, za a yi kaza. Mutane suna rayuwa ne za a busa ƙaho, wani ya je zai dasa bishiya ko ba haka ba, wani yana ciniki an gama kafin an sa haka Annabi ya faɗa. To kuma shine gaskiya. Su ko wannan ba ma duk su ƙare ƙarshenta Allah zai mana yaƙin farko da na ƙarshe ne. Ko ba haka ba? Tunda sun ci zalinmu a Iraki, sun ci zalinmu a Afghanistan, sun ci zalinmu a Libya, sun ci zali a Somalia, sun ci zali a Tajikistan, sun ci zali a Uzbekistan, duk sun yi wannan cin zalin a duniya ana kallon su. Bayan Allah ga dama sai jefa masu. Saboda mene? Allah ya ɗanɗana li yuziqa ba'dahum mene? Ba'sa ba'd. Allah ya ɗanɗana sashin azaba. Ina fata an fahimta. Kai ba dauna ba sai mu ce dan dai akwai musulmi a Rasha ne wallahi. Akwai sama da mutum miliyan 20 musulmi a Rasha. Sun fi yawa a Rasha fiye da Ukraine fa. Ba da ka ce ai kamata a saki bomb ɗin nan wallahi ya kokkona su, wannan shi ma jefa wannan nukiyar duk su jejjefa wa kansu. Ko ma samu sauƙi Allah mai da faɗa su can. Mu kuma wannan sai mu zo mu ta salatin manzon Allah. Alaihi wasallam. Ba ta ambanci wannan abu. Allah dai samu dace. To ai sai ku ce lokaci ya ƙure malam. To lokaci ya ƙure, insha Allah za mu ja burki a nan sai Allah kai mu gobe sai mu tashi akan ƙarashin wannan hadisi. Na so a ce kafin azumi mu gama wannan babun, zai gama aiko? Mu tashi ya zo bayan sallah mu tashi babu bada'il khalqi ko? Zai gamu ko? Sai dai a ɗan yi gudu gudu ko? Yawwa, to sai mu tashi babu bada'il khalqi insha Allah, sabon babi, babu zai mana babin bayanin farkon halitta. Can kuma sai mu tashi a hadisul anbiya in an gama shi kuma labaran annabawan Allah madaukakin sarki, ko ba haka ba? To ganin kuma fada kitabul magazi ga sun zabi ta karatu dai kan Allah dai ba mu tsawon da lafiya ya datar da mu. Abin kwa dai Allah ka ba mu lada lafika da kwarkwar Allah ka yafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina baina ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, jasarna ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا.
Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalam.